Cewa ga mutumin da azumi yake ba shi wahala, ko don ƙarancin shekaru, ko kuma don yanayi na tsananin zafin rana wanda yake ba permanently ba ne, na ɗan lokaci ne, kuma har ya fara yin azumin, azumin ya gagara zai halakar da shi, to ya halatta ya ajiye azumin. Ya halatta ya ajiye azumi. Na farko, ana gane namiji ko mace sun kai munzali da abubuwa kamar haka. In ba abin da ya bayyana gare su kwata-kwata, in sun kai 15 years, kai tsaye dole a ɗauka cewa sun balaga. In gabanin nan aka ga wani abu da ya shafi kamar haka, to shi ma iya tabbatar da cewa shari'a ta ɗoru a kansu. Na farko ga mace shine fara yin al'ada. Na biyu, ko kwanciya a yi bacci, a yi mafarki, a tashi a ga fitan wani abu a jiki da ke nuna alamar zaman mutum mace. Na uku, tsurowan gashi a wasu lunguna na jikin ɗan adam. Waɗannan su ne manyan dalilai ke bayyanawa. Idan mace ko da a shekara 7 ne ko 8 ko 9 ta fara al'ada, a magana mafi inganci shari'a ta hau kanta. Sai dai ita shari'a fa tana da maqasid, tana da manufofi. Daga cikin manufofin shari'a akwai kare rai, akwai kare jini, akwai kare mutunci, akwai kare dukiya. Hatta a hudubar bankwana da fiyayyen halitta ya yi, sallallahu alaihi wasallam, sanda ya tunatar da mu akan wannan. Ba sai ya shekara 9 ba, duk mutumin da ya ɗauki azumi ya kai ga ya faɗi saboda wahala, shari'a ba ta zo don ta kashe shi ba. Kuma ba imani ba ne a bashi ya faɗi don yunwa ya suma a bashi, a'a, sai a samu abinci a bashi ya ci, sai ya farfaɗo. Lokacin da ya samu nutsuwa zai iya yi, sai ya yi azumin. Mu fa da muke nan zafin ne kawai ya dame mu, amma an kaje irin Scandinavian countries ɗin nan gaba ɗaya fa azumi akan yi irin 21 hours ne. Daga suhur zuwa buɗe baki ana iya azumin awa 21. Lokacin da nake Aberdeen, akwai lokacin da nake PhD, akwai time da ƙarfe 2 mun gama suhur, 2:30 an yi sallan asuba, ba ma buɗe baki sai ƙarfe 11:30 na dare. Akwai kuma lokutan da tsakanin sallan magariba har zuwa asuba bai kai awa 2 ba. Ita magariba kanta har ai asuba bai kai 2 hours ba. Akwai ƙasashe da suke irin wajen Norway haka, wajen Sweden, akwai lokutan da ba su samun tsakanin magariba zuwa asuba, akwai time da ba su samun minti 70. Kaga kenan ana azumin kusan awa 23 ne. To ita shari'a tana da manufofi na kariya. Idan yana cutarwa, ya shiga cikin la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Bakara aya ta 286 da muka faɗa. Sannan kuma idan yana cutarwa da yarinya ba za ta iya ba, sai a bata dama ta ajiye azumi. A shekara 9 akwai yiwuwar haka. Idan zuwa makarantan shi zai hana a azumi, ana iya haƙura da makarantar ta kwatanta yin azumi a gida. Idan koda bata je makarantan ba, azumin baya iya yiwuwa, to manufa ta shari'a ba shine a halakar da ita ba, sai a haƙura lokacin da ta samu ƙarfin jiki za ta iya, iyaye sai su sama umurce ta da yin azumi sai ta yi. Wannan yana cikin Mausu'a Fiqhiyya, volume na 8, namba na 191. Wallahu ta'ala a'lam.